Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 48. Katse ta yi da faɗin, biki san komai ba. Ya sassauta murya. Idan da kin san irin ƙiyayya da ya nuna min tun yarinta har na kawo girma, har zuwa aiki da ni a ƙarƙashin kamfaninsa. Ki yadda da ni, wannan aiki da zan yi shine zai zamo aikina na ƙarshe a ƙarƙashin kamfaninsa. Sannan shine fansar duk wani wulaƙanci da cin zarafi da na fuskanta a wannan kamfanin. Ya ƙara shi yana kuma tamke falda a cikin hannunsa. Kar ka bari fushi ya maka jagora. Bata kai aya ba ya dakatar da ita. Oh, come on Khairi. Ki daina rage girman abin. Ya ƙara shi maganar a zafafe. Duk da zuciyarta da ke bugu hakan bai hana ta ƙoƙarin tattaro courage ɗinta ba. Da ɗora hannunta a kan nasa tana duban sa fuskarta cike da rauni. Duk abin da ya faru da kai a baya, na ɗauka mun riga mun wuce wannan. Na ɗauka ka goge duk wani ƙunci na rayuwarka da ka fuskanta a baya. Su ɗin iyayenka ne, ba ma'asumai ba. Girman haƙƙinsu a kanka ya shige neman fansa a kansu. Murmushi mai ciwo ne akan fuskarsa. Koyaushe kina magana akan haƙƙinsu. Kin taɓa damuwa ki magana akan haƙƙin 'ya'ya? Shin su ba su da haƙƙi ne akan mutanen da suka zamo sanadin tsintar kansa a wannan duniyar? Ta yi shiru tana dubansa. Ki bani amsa, ba su da haƙƙi? Eh, su. Katse ta yi. Me yasa kika kasa magana? Kin kasa furta kalma ɗaya saboda kin san cewa gaskiya nake faɗa. Suna da haƙƙi, kuma za a tsaida su a tambaye su kan wannan haƙƙi na yaransu. Ya ci gaba da jinjina kai. Shin kin san da yaran da suka tsinci kansu a yanayi na Allah wadai, rayuwar da suka tsinci kawunansu a ciki ce ta jefa su? Wasu sun fuskanci cin zarafi da wofintarwa daga iyayensu. Kuma ba kya tunanin hakan zai iya janyo matsala babba a cikin ɗabi'un yaran a rayuwa? Ya ci gaba da jinjina kai yana dubanta. Idan kai shuka, za ka bata ruwa, za ka kula da ita, har wannan shukar ta girma ka girbi amfaninta. Kamar haka idan kai shuka baka kula da ita za ka samu akasin amfani mai kyau. Kamar misalin haka ne a tsakanin ‘ya'ya da iyayensu. Ya ɗan rage girman idanunsa yana dubanta. Ɗan dakata. A tunaninki za ki iya canza yadda al'amura ke gudana a ahalin nan ne? Ummul ta jinjina kai. Ban ƙi duk abin da ka ce ba. Shi yasa na sanar da kai tun daga farko iyayenmu ma suna yin kuskure. Sannan kuma idan akwai waɗanda za mu fi wa uzuri, su ne iyaye. Ta ɗan gyara zamanta. Jinin daɗi ne yake yawo a cikin jijiyoyin jikinka tun fari. Sannan daga baya da ka samu haɗari, ka rasa jininka, jininsa ne ke yawo a cikin jininka a karo na biyu. Ya kai kaito yana dubanta da mamaki. Ummul ta ci gaba da jinjina kai tana sakin murmushi. Lokaci guda ta ci gaba. Zan sanar da kai wani sirri da baka sani ba. Saboda tsananin ƙaunarka da yake, ya zaɓi ya ajiye hakan a matsayin sirri a wajenka har ma da momi. Bai zaɓi ka sani ba, saboda yayi ne don soyayya da yake maka. Me kike nufi? Wani sirri kike magana a kai? Ya yi tambaya cikin rashin fahimta. Ummul ta ci gaba. A lokacin da muka yi accident, daɗi ne ya ba da jininsa aka ƙara maka. Cikin yardar Ubangiji yau kana raye ne saboda jinin daɗi yana yawo a cikin jijiyoyinka. Ta ƙara shi da murmushi haɗi da ƙwalla a idanunta. Sai Haidar ya kama girgiza kai. A'a, a'a, hakan ba zai kasance ba. Kin yi kuskuren fahimta. Tsakanina da mahaifina babu komai face ƙiyayya, kyara da hantara. Ni ne mutum na ƙarshe da daɗi zai ba wa jininsa. Na sani ba zai taɓa ba ko da mutuwa zan yi. Ta ya mutumin da ko zuwa ya duba ni bai ba zai ba ni jini? Na kusa rasa rayuwata, amma bai dami ya zo ya duba ni ba. Ta ya zai bani jininsa? Amma kuma ya yi hakan. Idan har hakan na cikin wani haƙoƙi naka a kansa, to ka tabbatar ya cika wannan haƙƙin. Kana iya karɓan bayanan asibiti ka gani da idonka. Cewar Ummul. Haidar ya girgiza kai. Well, ba na buƙatar jininsa. Sanin ko wane ne daɗi na, akwai manufarsa da ya sa ya haka. Wataƙila don ya goranta min ne cewa ya bani jini. Ina rayuwa ne cikin alfarmarsa saboda jininsa da ke yawo a cikin jijiyoyina. Ya ƙara shi yana huci. Ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Ba zai taɓa zama haka ba, saboda daɗi bai zaɓi wani daga cikin ahalinsa ya san hakan ba, musamman ma kai. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta kuma daidaita zamanta. Dalili shine, ina zaune lambun can na shaƙatawa da ke bayan ofis ɗin likitocin kwanakin baya. Nan na tsinci zancen likitan da abokin aikinsa yana sanar da shi kwanaki da suka rasa jini kala kaza a asibitin.
Mahaifin mara lafiyan shi ya bada jininsa, kuma ya zaɓa hakan ya zama sirri a tsakanin ahalinsa. Sunan hamshakin ɗan kasuwa Injiniya Mai Tama da suka ambata ya sa na fahimci kai suke nufi. Da ɗan numfasa. Ba da nufi na ji zancensu ba, sannan ban so ka sani ba tunda Daddy ya zaɓi ya zama sirri. Amma idan haka zai kawo maslaha a cikin ahalin, ba ni da zaɓi da ya shige sanar da kai. Jikin Haidar ya ɗan yi sanyi duk da ƙoƙarin ɓoye hakan da yake ta yi, yayin da Ummul ta kuma ɗora tafukan hannayenta a kan nasa. Daddy yana son ka, yana matuƙar ƙaunarka. Don Allah ka janye duk wata magana faɗa da ɗaukar fansa a kansa. Shi ɗin mahaifinka ne. Idan baka zamo jigo na haɓaka masa kasuwancinsa ba, ba za ka tarwatsa ba. Kar ka mance mutane da yawa sun dogara da aikin da suke a wannan kamfanin da su da iyalansu. Ka yi tunani, idan ka tarwatsa kamfanin mutane nawa zai taɓa? Mutane nawa za su rasa ayyukansu sakamakon durƙushewar kamfanin da kai? Mutane nawa ne za su koma ba su da aiki, saboda abin da za su rufe asirin kansu da iyalansu da shi? Tun daga shugaban kamfanin wanda ya kasance mahaifinka, wanda yake da girman haƙƙi a kanka a matsayinsa na mahaifinka, ko da bai kasance shugaban wajen aikin ba. Sauran manyan ma'aikata masu hannun jari har zuwa kan ƙananan ma'aikata. Ina za ka kai girman haƙoƙinsu? Ya ɗago ya dube ta cikin yanayin da za ta iya cewa ba ta taɓa ganinsa ciki ba. A hankali ta ci gaba. Na san kai mutum ne mai saka sharri da alkhairi, wanda duk inda ya zauna ya tashi alkhairinsa baya gushewa. Jajirtacce wanda jajircewarsa takan yi tasiri cikin duk abin da ya sa gaba. Mai taimakon al'umma ba mai durƙusar da ita ba. Idan kuma duk abin da kika faɗa a kaina ba haka bane ba. Idan kuma na aikata ƙudurina da abin da na jima ina shirya fa, kina tunanin za ki iya dakatar da ni ne? Ya ƙara shi yana mai tsare ta da idanu. Cikin zuciyarta ta ce, na kira ka mugu mai kirki da dalili. Kai ba mugu ba ne. A fili kuwa sai ta ce, kana da zuciya mai kyau. Ina da yaƙinin kyakkyawar zuciyarka ba za ta bari ka aikata akasin abin da na faɗa ba. Haidar ya kuma ɗagowa yana dubanta. Sai ya ɗan lumshe idanunsa kaɗan. Kare tashi ki tafi. Ina so in kasance ni kaɗai. Amma na ce ki tafi. Ya katse ta a zafafe. A hankali ta miƙe, ta ɗan dube shi kafin ta soma tafiya cikin sanyin jiki. Sai ta ji muryarsa yana faɗin, kawai ki je gida. Ina son kasancewa ni kaɗai. Ya ƙara shi ba tare da ya dube ta ba. Ta juye ta dube shi a sanyaye sai ta jinjina kai a hankali. Lokaci guda ta sa kai ta fice cikin sanyin jiki. Bayan ta yi da kallo har ta fice, kafin ya mai da dubansa ga folda ɗin, yana ƙoƙarin yakice kalamanta ganin ba su tasiri a zuciyarsa ba. Ya ɗago hannunsa yana juya, yana bin jijiyoyin hannunsa da suka yi ruɗu-ruɗu, suka yi kore shar. Yana tuna kalamanta sanda take sanar da shi Daddy ya ba su jini. Jinin Daddy ke yawo a cikin jijiyoyinsa. A hankali ya lumshe idanunsa, hoton abubuwan da mahaifinsa ya jima yana yi masa yana dawowa kwanyarsa, zuciyarsa da kuma lamsassun idanunsa. Ko da dare, Haidar sai ya kasa bacci saboda rashin Ummul. Bai san ya yi sabo da ita har haka ba. Room nurse ɗin da ke kula da shi kuwa cewa ya fice ya bar masa ɗaki, zai iya kula da kansa. Gaba ɗaya gani yake room nurse ɗin bai san komai ba, bai iya komai kamar ita ba. Abubuwa ne da dama fal zuciyarsa. Da ya zo bacci haka ya ta juyi yana tunaninta. Ya kai dubansa ga kujerar da suka kwana tare ranar farko da ya farka. Ya lumshe idanunsa. A fili yake furta, ni ba mutum ne mai tattauna matsalolina da wasu ba. Amma ban sanya ake nake sanar da ke ba. Ya ɗan yi shiru yana duban wajen. A hankali ya furta, akwai kaɗaici sosai yin bacci ba kya kusa. Ya rasa haushinta ne ko kuma haushin kansa ke ɗawainiya da shi. A ɓangaren Ummul kuwa Momi ta so ta fahimci wani abu, musamman da ta ga Ummul ɗin bata koma asibiti wajen Haidar ba. Washe gari da safe ko da Ummul ta shigo gaida Momi, sai Momin ta dakatar da ita bayan sun gaisa. Ta nuna wa Ummul ɗin gefenta saman kujera. Ƙaraso nan ki zauna dota, magana nake so mu yi. Ummul ta jinjina kai haɗi da amsa, kana ta yadda Momi ta ce. A nesa da ke ƙoƙarin saukowa ƙasa ta ji zancen su, ba shiri ta maƙale a jikin matattakala tana sauraron su. Momi ta ci gaba yayin da kan Ummul ke kifa a ƙasa. Ba na so na zama irin iyayen nan masu kutsa kai a al'amarin gidan 'ya'yansu. Amma idan ana magana Haidar, ni da ke mun zama team. Haka ne? Ummul ta jinjina kai hankali. Momi ta ci gaba. Kuma za mu ci gaba da zama team wajen ceto rayuwarsa daga halaka. Tunda ni mahaifiyarsa ce, ke kuma matarsa ce. Mu duka ɗin yana da matuƙar muhimmanci a wajenmu. Haka ne? Nan ma jinjina kai ta kuma yi a hankali. Wannan karan sai Momi ta ɗora hannunta akan na Ummul Khairi. Ummul ta ɗago a raunana tana dubanta. Momi ta ci gaba.
Na san kina haƙuri da Haidar, amma don Allah ki ƙara. Ina da yaƙinin matuƙar kina tare da shi, Haidar zai gyara al'amuransa. Kuma mun fara hakan cikin ikon Allah. Ta ɗan numfasa. Ba zan tambaye ki me ya haɗa ku ba, don wannan ba hurumi na ba ne. Sannan duk hukuncin da kika zarta har kawo zuwa lokacin da zaki sako, ba zan takura miki ba. Sannan ki sani, kina tare da yarda da kuma ƙaunata a gidan nan. Tashi ki je, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Ummul ta jinjina kai a sanye kafin ta miƙe ta fice jiki ba laka. Anisa da ta gama naɗe komai ta yi murmushi. A zuciyarta take furta, "You are so selfish, mommy. Ke dai kawai ɗanki. To bari dai mu gani idan haƙarki za ta cimma ruwa." Da dare Anisa ta samu Ummul a sashenta. Ta saki murmushi tana dubanta. Da alama dai jikin ɗan uwana kuma mijinki da sauƙi sosai, tun daga har kin riga shi dawowa. Ta yi magana tana murmushi, sai kuma ta ƙara da ko dai ke ma koro ke kamar yadda ya koro ni. Ta ƙara ce tana ɗaga gira ɗaya. Dan da Anisa ta soma magana ƙirjin Ummul ke bugu. Anisa ta kuma murmusawa. Sai dai kuma na san mahaifiyarsa za ta iyaka ƙoƙarinta ta kuma maida masa ke, ko da ko kore ke. Saboda ita ɗan kanta kawai ta sani. She's so selfish. Ummul ta dubi Anisa da idanta da tuni sun kaɗa. Murmushi ne dai akan fuskar Anisa. Da matso dab da kusa da Ummul ta dafa kafaɗarta. Hajiya kwai sai mai tama bata taɓa son talaka ba, sannan ba za ta taɓa so ba. Ita ɗin mace ce da ba ta son wani talaka ya raɓe ta, balle har ta aura ma ɗanta. Ki yarda da ni, ruɗinki kawai take yi, Ummul. Ki yarda da ni, amfani kawai take da ke, don ki toshe gurbin da ta jima da buɗewa a cikin ahalinta. Anisa ta yi magana babu ko alamun ɗar a tattare da ita. Ta dago idanunta masu cike da ƙwalla tana duban Anisa. Sai Anisan ta karkaɗa yatsa a saman fuskar Ummul ɗin. A'a, yau ɗin ni zan yi magana, saboda ni ke da abin cewa. Ta ci gaba da murmushi tana duban Ummul. Momi mace ce mai haɗarin gaske, wadda za ta yi komai don ta kare duk wani abu da take so. Ta kawo ki cikin rayuwar ɗanta ne, ba wai don tana son ki da shi ba, sai don ki mata abin da ita ta kasa yi. Ta ci gaba da jinjina kai alamun tabbatar da kalamanta. Tana so ke ki mata aikin ne, ki tarbiyyantar mata da ɗanta. Ta kawo ki cikin rayuwarsa ne don ki wanke dauɗar da ita da kanta ta shafa wa rayuwarsa. Ki nutse ki yi tunani, Ummul. A koda yaushe momi zancen Haidar take miki. Ya za a ki shawo mata kan Haidar? Shin ta taɓa tambayar ki idan kina cutuwa a zaman da kike da ɗanta? Ko ta taɓa tambayar ki menene naki damuwar? Shin ta taɓa tambayar ki ko kina da wata damuwa da ya danganci ahalinki? Ba ta taɓa ba. Ko da yaushe magana ɗaya ce. Haidar, haka ne? Zuwa lokacin idanun Ummul sun soma zub da ruwa. Anisa ta tafa ta kaɗan. Kar ki bari momi ta yi amfani da ke don cimma wata manufa tata. Ke mace ce mai kima. Kar ki bari wannan matar ta watsar da ke a gaban ɗanta. Da kuma dafa Ummul ɗin. Ki auna maganganun da na faɗa miki, sai ki tantance. Abu guda nake da tabbaci a kai, shine ban taɓa miki ƙarya ba. Tana gama faɗa hakan ta sa kai za ta fice. Har ta kai ƙofa ta kuma jiyowa. Ki tseratar da kanki tun kina da damar hakan. Ki gudu as fast as you can. Ki ceci kanki daga wannan auren da bai da tabbatacciyar makoma. Tana gama faɗin hakan ta sa kai ta fice tana sakin murmushi. A hankali Ummul ta sulale ƙasa, kukan da take ƙoƙarin dannewa na zuwa mata gadan-gadan. Me yasa take jin zuciyarta ta gamsu da duk abubuwan da Anisa ta faɗa? Me yasa take jin kamar ita ce ta ɓace cikin ƙoƙarin lalumowa Haidar hanyarsa? Me yasa take jin kamar dai kowa amfani da damarsa yake a kanta? Ba auren soyayya ta yi ba, sannan bata tsammaci wani abu mai kama da farin ciki a cikin auren ba. Musamman idan ta tuna yadda aka yi auren, wanda sadakin auren ya kasance kuɗin jinyar mahaifinta. Ko da a ce momi ba har zuciyarta take nuna mata so ba, ko da a ce manufar momi shine ta shigo rayuwar Haidar don ta saita mishi hanya, ba ta jin momi tana da wani laifi a cikin hakan, tunda tun farko ga yadda aka yi auren. Sannan a ɗan zaman da suka yi da Haidar, kai tsaye ba za ta ce ta kamu da soyayyarsa ba, amma tana jin damuwarsa har cikin ranta. Sai dai duk da waɗannan tunanin, a can ƙasan zuciyarta tana jin sosai take so ta gano manufa Anisa. Dan ta tabbatar idan babu wani ɓoyayyen al'amari, Anisa ba za ta samu ƙwarin gwiwa irin haka ba. Don haka ta ɗau ɗamarar gano bakin zaren komai cikin ikon Allah. A 'yan kwanakin, Momi ke zuwa wajen Haidar ta yini da shi, sannan ko zancen bata kuma yi wa Ummul ba. Iyaka damuwa Haidar ya kai ƙololuwa, ya yi kewarta sosai, bai san ta yadda zai sanar da Momi ba. Ya kula kamar Momi ma punishing ɗinsa take da rashin Ummul ɗin. Da dai ya ga abin ba na ƙare ba ne, har ana shirin sallamarsa bata zo ba.
Dole ya tambayi Momi ina take, me take a gida. Momi ta dube shi a ɗan tsare. Hutawa take, ka ƙyale room nurse ɗinka ya kula da kai, ko ba komai aikinsa ne ai, an biya shi don ya haka. Amma Momi, bai iya komai ba, kuma ba na son yana taɓa min kaya. Ya ƙara shi fuskarsa da a dame. Oh, ka san da haka kai mata mugun hali? Sai ya ɗago a ɗan firgice. Momi, mugun hali kuma? Ita ta ce miki na mata wani abu? Yadda ya yi tambayar, ya tabbatar wa Momi ɗanta ya fara nutso a tekun soyayya ba tare da ya sani ba. Ta kife kai tana murmushi kafin ta kuma ɗagowa ta tsare shi da ido. Na san ka mata wani abin ne, amma wannan ji da kan naka ba zai bari ka amince ka yi ba. Ya limshe idonsa kaɗan haɗi da furzar da huci. Momi, ba nufi na ba ne na ɓata mata rai, ki yarda da ni. Dakatar da shi tai. Ba ba'asi nake nema ba. Sai ta kuma duban shi wannan karan a ɗan sanyaye. Haidar, ni na haife ka. Na san halinka tun ƙuruciya. Na san abubuwan da ka fuskanta a rayuwa. Tun kana yaro baka bari a gane lagonka duk da tarin ƙalubalen da ka fuskanta. Jarumtaka ba ta bari a gane rauninka. Amma ka sani, ko mutane masu jajircewa suna buƙatar taimako a wasu lokutan. Sai ya dube ta a ɗan sanyaye wannan karan. Ta ci gaba da jinjina kai. Ciwon da ke kwance a ƙirjinka ya fi tsanani, amma ina da yaƙinin zai warke with Ummul Khairi by your side. Haidar ya kuma duban Momi ba tare da ya ce komai ba. Ta ci gaba. Ba gazawa ba ne mutum ya amshi laifinsa kuma ya nemi afuwa idan ta kama. Ko da a ce hakan da zafi. Ta murmusa tana dubansa. Kana so matarka ta dawo wajenka? Sai ya dube ta a lokacin bai ce komai ba. Sai ma kai ta da fuska da yi. Shikenan, zan sa direba ya kawo ta, amma ina da sharaɗi. Ya yi saurin dubanta. Sharaɗi kuma, Momi? Yanzu fa kika kira ta matata. Dariya ta kusa kubce mata, amma ta yi ƙoƙarin kimtsewa. To so kake na kawo maka ita ka wulaƙanta ta? Ai dai na gani na biya sadakin ba kai ba. Ta kuma gyara zamanta. Sharaɗai na su ne, ba za ka sa ta fushi ba. Sannan dole sai ka ajiye wannan girman kan naka. Ka yi alƙawari? Ya marairaice fuska. Mummy, har sai na yi alƙawari? Oh, to shi kenan, sai da safe. Room nurse ɗinka na jira. Ta miƙe tana ƙoƙarin ɗaukar jakarta. Sai ya saurin kamo hannunta. Ok, fine, na yi alƙawari. Ya faɗi kamar wanda aka masa dole. Momi ta ƙunshe dariyarta don sosai drama Haidar ɗin ta bata dariya. Ga abu kana so amma ka kasa fitowa kai tsaye ka furta. Wani abin sai Aliyunta. Ta tuna da fari da kyar ya amince Ummul ta zauna a wajensa, sai gashi yanzu da kansa yake neman ta. Sannan a hankali ma za ka kawo kanka wajen Ummul ita Haidar. Momi ta faɗa a zuciyarta. Momi bata maida Haidar matarsa ba sai ana gobe sallamarsa. Dan so take ta wana shi kaɗan yadda idan ta mai masa da Ummul ɗin zai shiga taitayinsa. Sa'arsa ɗaya ma don jinya yake. Yana kishingiɗa a kan gado yana kallon yadda take ta fito da kayayyakin daga wardrobe ɗin asibitin tana shirya su a cikin suitcase. Fuskar ta ba yabo babu fallasa, don tunda ta dawo bata yarda sun koma kamar da ba, musamman idan tana tuna maganganun Anisa. Ta ƙudiri aniyar gano kuma menene ke ɓoye da izinin Allah, dan da ta san a shashanci irin na Anisa, haka kawai ba za ta shirya zance irin haka ba, face tana da ƙwaƙƙwarar hujja. Ta ɗan saci kallonsa tana linke kayan, nan ta ga ya kafe ta da ido, ta yi saurin janye idonta. Sai ya miƙe soma takowa a hankali, ta bayanta ya tsaya haɗi da rungumota. Ya riƙe hannunta da kayan ke ciki. Ta limshe idanunta a hankali jin hannunta a kan nasa. A hankali yake ƙoƙarin linke kayan ba tare da ya saki hannunta ba. Har lokacin idanun Ummul a lumshe suke, tana jin ƙwalla na ƙoƙarin ciko idonta. A hankali ya ɗora haɓarsa a kan wuyanta haɗi da limshe idanu. Wasu abubuwa yake mata waɗanda ƙafafuwanta ke barazana gaza ɗaukar su. Rigar da ke cikin hannunsa ta sulale ta faɗi ƙasa. Ta soma ƙoƙarin cire jikinta daga nasa, amma sai ta ji ya riƙe ta tsam. Murya can ƙasa yake furta, "Na so na tsane ki. Na yi ƙoƙarin na tsane ki, amma na kasa." Ya ɗan yi fasali yana mai ci gaba da sunsuna wuyanta. Ƙamshinta da ya yi missing. A lokacin idanunsa na lumshe, yayin da hawayen da Ummul ke ƙoƙarin maƙalewa suka shiga zarya. Na kasa cire ki a zuciyata, Kairi. Don Allah ki tsaya, ki tsaya a nan, kar ki sake tafiya. Hawaye shiyar suka soma ambaliya a fuskarta. Ta shiga cikin ruɗani matuƙa, ta rasa da waye za ta yarda a cikin uku. Momi ce, ko Anisa, ko Haidar? Ai ka bar munafiki, Duk inda munafiki ya shiga haka zai zo ya ruɗa maka tunani ya damalmala maka lissafi. Allah dai ya shiga tsakaninmu da munafukai, kuma Allah ya ƙwaci Ummul daga wannan tarko da ake ta nema a ɗana mata. To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum.